Eh, ka tabbata su kenan?
Su kenan. Ba ga suna baku ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya Nura, ba mallam ya hana ƙarya ba?
Ke. Wani ƙarya?
Ƙarya.
Oga, wallahi Allah ka tsaya mana, wallahi akwai wani kuɗin Allah. Wallahi akwai, oga, Allah.
Hajiya.
Na'am.
Bayan wayannan abubuwan su.
Ai ƙarya haramun ne, muna da wani kuɗin a cikin jaka wallahi.
Ah, ka hajiya, abin da sun ce ko? A tashi. Ka yi ƙoƙari ka yi correct. Saboda miji kana bani kuɗi, na ji labari zai ba da kuɗi, abu mai kyau. Ka yi abu mai kyau.
To malam, kafin in yi a tafa mu.
A tafa maka.
I am full.
Huh?
Eh?
Huh?
Amma mama full.
Huh? You are
Ga suna burge su malam, suna dariya.
Yes, you are a fool. You are a fool.
Oh, ni uwa da kanwa indo.
Kanwan do.
Doko ɗaya ka ji malam. In gabe wa Allah. Wallahi da ta koya mun ban yi tunanin zai mun amfani ba.
To bai amfane ki ba. Yau ba. Su ba mu. You are a fool. Yes, you are a fool.
Malam.
Typical fool.
Ka ji ba daina mun tsawa, ni ba yarinya ba ce, dan an kani makaranta ba zai yi ka dinga duka na kana mun tsawa ba.
Na 13 14, sorry. No. Ah, ah. Ana rufe zuma kana sorry. Kai, kuɗin da mijin tana bani uban waye?
Ce makaranta ga baki ɗaya babu ma fanka.
To uwani, ya za a yi? Makaranta ce fa ta yaƙi da jahilci uwani, babu daɗi a cikinta.
A shi ba a sa kayan nan mai bulu da fari. Mu a garinmu in za ka je makaranta ya ka sa mai bulu da fari.
Uwani, ba ki ga Garba yana kallon ki ba tun da muka fito? Kuma daga dukkan alamu gulmaki yake yi.
Ni?
Mhm.
A'a. To in ban da shi mahaukaci, ai ba a gulman mahaukata.
Yawa da uwani, kaddamar masa, kaddamar masa uwani, na san zaki iya. Zaki iya uwani, kaɗan daga cikin aikin ki.
Kai, a garin ku akwai mahaukata, kuna da dawalo a garin ku? Wallahi tallahi ni na yi hauka ba. Da ma sunan shi.
Garba uwani.
Wallahi tallahi ni sai in sa a ɗebo maka ɗan sanda. Wallahi zan sa a ɗebo maka ɗan sanda a wulaƙanta ka. Saboda miji na yana da kuɗi, eh, yawa. Saboda kuɗin miji na ma wallahi har shigowa ake da su a cikin Na ɗauke a gida har da kuɗaɗen wasu.
Wani! Shut up, shut up!
Look at my idanu kuru-kuru. I am not daidai da ke. I'm on monitor of this nan ajin. Go sit down can gurin. Wala ko ci miki mutunci. Kar ki wa mutane rashin kunyar banza.
Kai ma wani ka kuru-kuru. Kai ma kuru-kuru. Kai wallahi tun da kaga aka kani a mota. Wallahi tallahi. Wannan irin turancin ma da kake yi, baka iya turanci ba. Ko direba na ma irin da yake yi.
Wani, ina so ki gani, ki daina yawan yin magana a cikin mutane a cikin gidanki. Bai kamata ba, amma duk abin da ake miki, mu muna da yadda za mu yi tsawatar a daina miki abin da ake miki.
Ai gaskiya na
Ba sha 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 bace.
Hey, hey,
A shiga aji, aji.
Wai ku shiga kuma.
Wanda ke?
Ni na kan kuma?
To, mu shiga aji.
Ku je?
Mu shiga aji.
Wallahi.
Ga, shiga.
A wuce.
Ga mahaukaciya.
Shiga. Bai iya gaisuwa ba. Kai, shana. Dala wandonka. Iri wannan shiga da kana yi a ƙasashen a nan shigan kanikawa kenan, wannan wando ya yage. A waje wanda ina soke wando dan dudu. In ka kara zuwa kana zan kore ka makaranta. Daga baya za ka bari na. Ka kuma wasa ka ciki.
To malam, in banda kai sha ka tafi ne, traveling agency. Duk mai gemu irin wannan, ana girmama shi ne. Kai kuma ka ce wai ga shi da gemu kamar mutumin arziki kuma ka zage shi. Ba a san darajar gemu ba, babu a gida.
Ma hauka ce. Kai ma mahaukaci ne? To, wannan gemu ka yi darajar shi. Ka kara zuwa da wannan wando, za ka bari makaranta nan kwata-kwata. Shiga yan iska ne, shiga banzaye ne, shiga wulakantattu ne, shiga maraji. Yan dudu ne a waje na sa wannan. Wuce. Ka kara zuwa da wannan. Kowane ɗan iska ya shiga nan yana so. Ina ji kiɗa. Nufi. Akwai rashin mutunci yau. Yau kenan. Hey! Hey, Mr. Man! Hey, Mr. Man! Wani irin hauka ne wannan? Ina karatu kana buga waƙa nan. Ko dan ƙwaya ne?
I am full man.
Full man, you are a fool.
Yes.
Ko ba ka faɗi ba, kai you are fool. Ka je ka kashe wannan kiɗan da na
Kai, kai, in dai kana sha'awan koko ka ringa shan sa kafin ka zo karatun nan.
A sai ka kashe waƙa.
Malami.
Ina karatu ne ko ina ji waƙa? Kai, ka mai da hankali ka fa. In ba haka ba, Allah zai maka rashin mutunci nan. Ba.
Stop. Malam, bari in gaya maka, wannan motar da kake buga, kai ka san waye mai motar nan.
An buga mota.
A Kar ka kara.
Waye mai mota?
Kai ka san Alhaji Nura ne mai wannan mota. Mijin Hajiya, kai ka sani.
Na sani.
Yawwa.
Kana so karatun ka ya inganta, in kana so ka samu kuɗi, if you bring him, kana son money, Alhaji he go give you. Ni zan samu Alhaji, zan ce kai kana, zan je gurin Alhaji. Alhaji go give you money.
Kai, Sai ka ci an sa maka battery haka ne na maka.
Eh, haka kake magana.
Abu da yasa ka na so ka da fushina. Kai magana Alhaji kuɗi.
Eh.
To.
Zan gaya masa ka fi kowa iya karantar da hajiya. Kana karantar da hajiya yadda ya kamata. Kana so ta waye tsaf. To sai ka ga an cika maka aljihunka da kuɗi.
Ka kara buri. Ni ma tsohon mawaki ne.
Kai tsohon mawaki ne. Yi min waƙan gani.
Waka.
Eh, waƙa.
Ba, Ba ni kiɗa.
Waka. Eh, jingirin jim.
Na mumu.
Jingirin jim jim.
This man wo.
Jingirin jim.
He look like charcoal.
Jingirin jim jim.
Na charcoal.
Ci gaba da wasa ni. Eh, na ji ka ce charcoal, ci gaba da wasa ni. Jingirin jim.
Black like charcoal.
Jingirin jim jim. Tsaya.
You be mumu.
Jingirin jim. Tsaya. Ni ma zan maka na waƙa.
Kai waƙa.
Yawwa.
Kai, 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 kai. Ba za a yi hauka da ni ba. Kai mahaukaci.
A'a, a matsayin ka na
Uwani. Ya, kowa ya kawo takardun shi da ya rubuta, na yi marking. Amma ke ban ga naki ba.
Kai, wani me yake faɗa ne?
Yanzu duk jawabin da malam yake, ke baki gane ba. Yace ina takardar ki ta jaraba da ya ba mu, kowa ya kawo tasa, ke bai ga taki ba. Daƙiƙiya.
Ni wallahi malam ban san kawowa ake yi ba. Na sa a cikin jakana.
Kullum ki bai da can.
Zaman kawowa ake yi?
Za ki je ki kwada da kuli a ci a gida ne? Haka
Ni ai ban sani ba, a cikin jakata na saka. Ƙauyen mu ne ake kwaɗa, nan ba a yi. Ga su.
Sani ba, ba ki gidan da kowa na yi. Eh? Wa ya yi wannan rubutu?
Nawa ne mana.
Kai ne ya yi rubutu wannan?
Eh, ni da kaina na zana.
Da hannunka?
Ni, ba fa a cikin wani littafin sai na saka na rubuta a nan.
Eh? Amma rubutu din handwriting naki ne?
Eh?
Kai ne ya dora ya haka ya rubuta?
Ni na yi haka, ni na zana.
Ashe kina da handwriting mai kyau, rubutu mai kyau. Za ki iya yi ilimi da wuri.
Tanka. Tanka malam.
Ki gani? Thank you. Ana cewa ba tanka ba. Sai ka ce mai danka mai.
Thank you.
Sit down.
What?
Sit down.
Wai sit down.
Ki zauna da
Wai malam.
Mutane class, yau muna da sabon subject da za a shiga. Sunan shi digestive system. Digestive system. Yeah. Yeah, quiet. Yau zan koya muku yadda kayan cikin mutum suke. Da hanta, da huhu, da ƙaramin hanji, da babban hanji, Da zuciya da yanda abinci ina shiga, ina yawo kuma ina fita.
Wallahi ni kan ba da ni ba. Alkur'an ba da ni ba. Kullum ana koya mana abin da ka ga dama, yau kuma maita da ka koya mana.
Me maita a ciki?
Kada Allah gafara can. Kaga malam, in ban da kai maye ne, in ba maye ba ne kai, ya aka kasan akwai hanji ƙarami, akwai babba. Ai maye ne yake gane wannan. Wato ma duk 'yan ajin nan kama san me muka ci yau kenan.
Ha ha ha. Ki zo ki koya karatu ne ko ki zo magana banza ne?
Koyon karatu na zo yi, ba koyon maita ba. Yawwa, ba wanda ya koya min maita wallahi.
Ya ba za ki fuskanta ba bul kuma.
Wallahi ba wanda ya isa. Kuna dariya ya cinye muku ƴaƴan hanjin ku.
Ah, ah, kai kai kai. Eh? Kai ne. Eh.
Where?
Wato malam,
Na'am.
Ita ma so nake a zaburar da ita, an kara da ita, ta san muhimmancin bin miji da kuma ibada.
Alhamdulillah. Insha Allah za a yi iya ƙoƙari. Matsawar in Alhaji in dai ba irin wancan matar taka bace. To in Allah ya so da za a yi ƙoƙari sanar da ita muhimmancin alheri da kuma aikata shi, da kuma nisan ta da yake aikata sharri, da kuma laifin da sharrin yake tattare da aikata shi in an yi.
To ai ita ma kanta waccan matar tawa, inda za ka ganta yanzu za ka yi mamaki, saboda gaskiya daga baya dai ta zo ta shiryu, ta yi karatun islamiyya. Bayan ta gama karatun islamiyya kuma na tura ta, yanzu haka ma tana ƙasar waje, tana London.
London baka ce, Alhaji?
Ƙwarai.
London dai sosai?
London sosai, London ta Turawa.
Ko dai akwai wata London ne a nan bayan gari?
A'a, ita dai London dai ta Turawa, a can take yanzu.
Masha Allah.
Adam, lafiya kake dariya?
Wallahi yallaɓai, gaskiya magana ina so in je London. Na yi tunani na je London ne. Ka ce wanda ya je London bai je Abuja ba, bai ga birni ba. Wallahi yallaɓai, gaba ɗaya hankali na ya tashi.
Alhaji kenan. Ka je tara mutane iri iri a gidanka.
Kai, abin ai sai hamdala kawai.
To Allah ya shirya da mu.
Amin.
Allah ya saka da Na gode.
Amin, amin. Ina jin ai ga su nan ma.
Yalla bai, barka da warhaka. Eh, wani wuri na gano muku kuma na san in Allah da za a samu alkhairi a wurin. Eh, ok, to na gode ranka ya daɗe. Na gode.
Hajiya, abubuwa uku kaɗai mace za ta yi Allah ya bata aljanna. Na farko, tsaye da sallah, azumi da biyayya ga mijinta. Duk macen da ta riƙe wannan, to insha Allah Allah zai bata aljanna. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, aljannan mace yana nan a ɗakin mijinta, a duga digin mijinta. Duk matan da ta yi ma mijinta biyayya, ta kuma dukkan hidiman da ta yi a gidan mijinta, lada Allah yake bata. Ta biya mashi dukkan bukatun da ya nema daga gare ta, matsawar bai shaɓa ma shari'a ba, Allah zai bata aljanna a dalilin wannan hidiman da ta yi. Kada ki mai musu akan hidiman aure, ko me ya ce ki ki, kar ki mai musu.
Wayo Allah na, wayo na shiga uku na. Wayo Allah na shiga uku da. Na shiga uku wallahi na taɓa miki rashin kunya kuma na mishi tsawo.
To dakata, in dai wannan ne dakata. Lokaci bai kure maki ba. Tun da yana nan a raye, ki nemi gafartar shi. Ki nemi gafaran shi, yana gafarta miki shi ma Allah ya yafe.
Ba zan shiga wuta ba.
Ba za ki shiga wuta ko kaɗan. Matsawar ya yafe maki. Sai abu na gaba, sai tsafta. Tsafta da kika ganta ita ma ibada ce, addini ce. Domin shi Allah subhanahu wata'ala mai tsarki ne. Annabin da ya aiko tsarkakakke ne. Ibadan da ya aiko muke yi masa mai tsarki ne. Don haka Allah ba ya karɓan abu sai mai tsarki. To akan so ɗan adam ya zama mai tsaftan jiki da na wurin ibada da na abin da zai ci da ma inda zai kwanta. Hajiya, aƙalla a kullum kina wanka sau nawa? Alhamdulillah, so uku kenan a rana.
A'a.
To so nawa na ga kin nuna uku?
So uku a sati.
A sati hajiya? La ila. To ai hajiya ai ko da matsala. In dai ɗan adam zai zauna ya ƙi tsarkake jikin shi har sati 3 yana tare da datti a jikin shi ko da ba da na janaba. Da matsala hajiya, a dai gyara.
To so nawa dan dinga yi?
Ai aƙalla a ce a kullum ki tsaftace jikinki ko da so uku.
Malam, malam don ma fa na ga nan gidan da ruwa ne, mu a garinmu in muka je ɗibo ice, kawai in muka samu kogi muka je yin ice muka tuɓe ka ji zundum. Shi kenan in muka fito mun yi wankan mu kenan.
To tunda Allah ya sa akwai ruwan a nan, don Allah a gyara, a yi wankan nan ko da so uku a rana. Ke ma za ki ji daɗin jikinki.
Sha Allahu, sha Allahu malam.
To abu na gaba, duk abin da za ki faɗa, to ki faɗi gaskiya. Ko me za ta ja maki, in dai gaskiya ne alheri ne za ta jawo maki. Kada ki yi ƙarya, domin ita ƙarya da kika gani tana daga cikin alamun da annabi ya nuna ma dukkan al'umma. Alaman ɗan wuta ukun nan da ya zana, to ƙarya ce ita ce ta farko. So kar ki yadda ki zama maƙaryaciya, duk abin da za ki faɗa aka tambaye ki faɗi gaskiya, kin ji ko?
A a a a a a a. Ƙarya ba kyau ko?
Babba.
Daman ni can daman ban cika yin ƙarya ba. Kuma duk inda ma aka faɗi ƙarya ma ni na daina ma insha Allah kaji. Insha Allah na daina ƙarya.
Wannan daidai ne.
Na taɓa yi a ƙauyenmu aka biyo ni.
To shi ma ki tuba ma Allah zai yafe maki, kuma kar ki ƙara, kin ji ko?
Tam.
So yanzu za mu ɗora karatunmu sai mu fara daga babbaƙu.
Me kuma babbaƙu?
Wato baƙaƙe.
Baƙaƙe? Malam ni ba na son baƙin abu wallahi. Na fi son ba farare.
To ai baƙaƙen da za a karanta su za su zama fararen in kin san su. Kar ki damu.
Dan Allah, in akwai wani aikin da kake so in ka sa ni na tashi na je na yi. Malam ya ce wai idan duk wani motsin da zan yi in maka aiki lada ne.
Duk aikin da ya kamata a ce an yi a gidan nan yau, uwa ne ya ƙare. Sai dai ki haƙuri sai gobe. Kin ji ko?
To dan Allah ka ce ka amince da ni ka ji.
Malam ya ce duk wanda mijinta ya amince da ita ta mutu za ta shiga aljanna.
To na ji, na amince da ke. Shikenan?
Na gode. To, bari in je in yi wankan kawai.
Wanka kuma? So nawa kika yi wanka daga dawowa ta? Ai kin yi wanka ya kai wajen so uku.
Kai baka san an ce tsafta cikon addini ba ne? Malam ne ya ce wai so nawa nake wanka a rana? Na ce mishi a sati so ɗaya nake yi. Sai ya ce wai so uku nake yi. Sai ya ce wai to in dinga yi so uku a rana. Shine ni kuma na ce so biyar zan dinga yi.
Haka ne. Ba damuwa.
Na je?
Je ki wanka naki.
Na gode.
Lallai malamin nan karantarwa ta shi ta yi amfani. A cewa ne Allah ya miki albarka.
Amin, amin masoyi.
Daga fara karanta da ita har ta riƙe abubuwan da ake karanta da ita, ai wannan ya fi yaƙi da jahilcin ma take zuwa. Gashi kuma za ta daina warin ƙauyen nan ma.
Wayo Allah fuska na. Yalla bai dan Allah nan annabi ka buɗe ƙofar nan. Ka taimaka wallahi wani garjeje baki irin sai dukan mu yake. Kamar ya samu dawa dan Allah wayo Allah.
Ku buɗe ƙofar ɗakin nan. In ba haka ba, duk zan kashe su a gurin nan. In ban maka gawan. Kuma in buɗe ƙofar da ƙarfi na. Kashe kashe matarka. Yi abin da magana ma. Ku samu motar wuta. Zaɓi ya rage gare ka. Ko ka buɗe, ko kuma ka zo ka tsinci gawa kuma mu falla ƙofar.
Kin gani? Ko da sun shigo, kar ki saki ki gaya musu cewa akwai kuɗi a gurin nan. Ko sun yi barazana. Kin ji ko?
Yalla bai. Yalla bai. Dan Allah dan Allah dan Allah dan Allah.
Ranka ya daɗe. Wallahi sai. An gaya mana gidan nan akwai kuɗi.
200,000 ne su. Dan Allah ka taɓo, kawai ƙara taɓo.
Ranka ya daɗe taɓa wani nawa mun riga mun yi laushi ranka ya daɗe.
Kana shiru. Eh, ka tabbata su kenan?
Su kenan. Ba ga sana baku ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya Nura ba mallam ya hana ƙarya ba.
Ke. Wani ƙarya?
Ƙarya.
Oga, wallahi Allah ka tsaya mana wallahi akwai wani kuɗin Allah. Wallahi akwai oga Allah.
Hajiya.
Na'am.
Bayan wayannan abubuwan su.
A ƙarya haramun ne muna da wani kuɗin a cikin jaka wallahi.
Ba wannan ne kuɗin ne.
Ni ma yanzu haka tun ɗazu aka mun targaɗe a ƙafa ɗaya na yi tilis wallahi shiru da abin da kuke so zan ba ku in dafa muku indomi ko kwai ko kuma soyayyen buredi na.
Za ka rena mana wani. Zan kashe ka wurin. Ba mu sauran da suka rage.
Ƙarya haramun ne. A nan na ga ya saka oga. Yawwa. Ka gan su ko? Suna. Suna oga.
Dama da wayin nan? Ka rena mana wayo? Hukuncinka shine zan sa ai ta dukan ka a gidan nan. Sai ka ɗauke wuta.
Oga, ba mai haka ba. La ilaha. Oga. Don Allah kai haƙuri. Wallahi Allah ya manta ne. Ya manta ba mu ce ƙarya ba, an ce ƙarya haramun ne. Allah kai haƙuri.
Kin ci a jikin wannan. Saboda ni ma kin mana alfarma. Saboda kin ci a jikin wannan. Gaskiya nake. Ba ma ƙarya ba.
Babu kyau, haramun ne ya kamata ya ce.
Gaskiya. Za mu je.
Mala'iku, wannan mala'ikun duniya kenan.
Kin kashe. Kin kashe.
Baba na Bello ya ce a daina yin ƙarya.
Suna da Ni na zo karatu sai na ga kukun gidan nan da shi kan kanshi mai gadi jina jina. Ashe abin da ya faru kenan. Ƙwarai. Allah shi tona asirin su. Dukkan abin da aka rasa Allah mai da alheri. Allah ya mai da mashi shi.
Amma halin da ake ciki yanzu ma za a ɗan jinkirta tukunna magana karatun. Eh, zan ɗora mata ga inda ta tsaya, in ya so bayan kwana 2 sai ku ci gaba.
Alhamdulillah. Amma dai tana fahimtar abin da makarantar da ita. Amma nasihan da ake mata tana amfani da shi.
Ƙwarai, ai tana da basira gaskiya, tana da saurin ɗaukar karatu.
Wato babu abin da ke bata min rai irin sakacin da aka yi a gidan nan. Akaramakallahu. Ina gidan nan yaran nan su yi ifufu da ƙarfi yadda zan ji ko su ɗaga murya in kama ɓarayin nan da suka yi wannan iskanci in saka su a turmi musu dakan gumba ɗaya bayan ɗaya. Yanzu duk suna asibiti yanzu a kwance a karare. Uwa ne ke kin san ni ko ba haka ba?
Eh, na san ka sarai.
Ba haka ba?
In dai har zan faɗi gaskiya tsakanina da Allah, wallahi da babanmu ne ya gansu, sai dai ya mutu, su ma zai ya mutu. Tsoro ne da shi. Da na ga sun ina ta addu'a, ina ta addu'a, na ce Allah ya sa kar su ga babanmu ko.
Ke da Allah, wani irin magana kike haka ne?
Dan ta faɗi gaskiya?
Yangau. Yangau.
Tashi mu je daga cikin ga Alhaji Jamilu za su gani da akwai maganar da.
Uwani uwani kenan. Cicibe ta ta yawwa yawwa yawwa. Aha. Yawa. Nuruddini kenan. Wato Nuruddini, ina son ƙiyayya irin taka. Yanzu shi wannan na kullum ita ma abin zai ƙara girma ike watan sa nawa?
Wata 8.
A nan da yawa. To yayi, Allah ya raba su lafiya.
Amin.
Yaya gidan naka?
To alhamdulillah, gida lafiya lau.
Alhamdulillah, da ke haka ake so.
Amma abin da ke damuna abu ɗaya ne. Zama mahaifinta a gidan nan wallahi. Baba ya takura mana, ya hana masa kewa.
To, kai kuwa haka za ka ci gaba da haƙuri da zama da shi, domin ni ma dai ba zan iya korarsa daga gidan nan ba. Kaga wannan bawan Allah da kake ji da gani? Tun da muka taso tare muke da shi, daidai da rana ɗaya ban taɓa ɓata masa ba, shi ma bai taɓa ɓata min ba. Ka ko saboda kai ba zan ɓata masa ba. Dole ka haƙura ya zauna tun da gida ai gidan ƴarsa ne. Eh, to kana auren ƴarsa, ye, an ba a kwaɗa da yaro sai a bashi kayansa. Haka za ka yi ta haƙuri har in samu sai a nemo ta ƴar bazawara daidai da shi sai in haɗa su. In ya so in suka yi aure sai in samu wani gida haka sai a bashi, to sai ku rabu. Shi ma ya koma can ya ci gashin kansa.
Na gode.
Nuruddin, ai ka gode Allah, kai ɗan gata ne. Eh, ɗan gata ne. Wallahi ka gode Allah, ina son ka, ina ƙaunar ka. Tun da kake fa baka taɓa neman wani abu, kai abu tun kafin ka nema ake tanadan maka shi, sai dai ka ji shi ya tabbata lahu a gare ka. Tun da kake ka taɓa neman aure da kanka, sai dai a nemo a haɗa ku a yi maka aure, amma daidai da ka buɗe baki ka nuna godiyarka ba kai mun ba. Kai Nura ce ka gode.
Na gode.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To akwai abubuwa alƙawura iri daban-daban baya ga shi wannan ihu. Akwai abokanai na daban-daban da muka yi alƙawura da su. Ka gode Allah, in Allah ya sa sun taso da su muna nan tare. In ko ba wanda ya taso da nasa alƙawarin da muka yi, shikenan an zauna a zauna a haka. Yawwa.
Ni dai dan Allah mu je a cire mai shi. A ce wai abin mutum ne yana cikin ciki kuma dan Allah ka taimaka mu. Wallahi Allah in ba a cire shi ba ba zan samu nutsuwa ba.
Kin ga wani sau nawa zan gaya miki, ba a cire ɗa a ciki lokacin fitowar shi bai ba. Idan lokacin fitowar shi da kansa zai fito.
Baka faji inda nake ji ba ne, sai ya ta harbe harbe, ya ta harbi na. Jiya da ya harbe na har kokon zuciya na, na ji kamar zan yi amai. Dan Allah a cire shi, wallahi dan Allah a taimaka a cire min shi.
Naji, na ji. Kin gane? Je ki shiryo yanzu, je ki shiryo sai mu je wajen likita.
Za a cire?
Eh, je ki shiryo. Shiryo ki zo mu tafi.
Kar ka gudu fa.
A ba inda zan yi.
Sai wai mutum da ransa a babu ya shi a ciki.
Hello? Doctor. To ka ji dai abin da ke tafi da mu kenan, saboda shi ne muka zo a cire ta.
Eh wallahi likita. Dan Allah ka taimaka ka cire. Ya za a ce kowa yana duniya, shi yana ciki kuma yana ta numfashi, har naushi na yake yi. Kuma shi ma ya fito ya ci abin da ake yi ko?
Gaskiya, gaskiya kinga Hajiya, kwantar da hankalinki. Za mu je lab sai a cire miki shi, ke ma ki huta.
Alhamdulillah.
Eh, kar ki damu.
Na gode.
Yanzu kin san me? Mu je.
Za a cire shi yanzu. Je ki a cire ba ki huta.
To,
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
yanzu abin da nake so da ku, zan koma daga nan in dako kan ɗan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Okay sir.
In na dako shi sai ku yi ƙoƙari ku cafe shi.
Okay sir. To tunkuɗo shi ta nan.
Me za ka dako?
Ba yaro kike so a cire miki ba? To ai yadda ake yin aiki, in na dako shi.
Tunkuɗo shi ta nan, tunkuɗo shi ta nan.
An turo In ya faɗo ko da kansa ya tsage sai in harhaɗa shi in tattara. Sai in baki abinki sai ki tafi da shi ki je ki ci.
An gama.
Ba likita. Ɗan mutum ne fa ba ɗan
Tunkuɗo shi ta nan.
To aikin ki ne ko namu? Ke kina jin abin da ko ku saki saurara ta.
Eh.
In na tunkuɗo shi ki ƙoƙari.
Ta nan. Okay, tunkuɗo shi.
In kuma ya subuce.
A'a, tunkuɗo shi ta nan.
Ya haka.
To ke ko daga ganin ta aikin ga zubin ƙauyawa.
Ba ai ciki wannan ya wuce cirewa.
Aha.
Yan ƙauye dai sai a hankali.
A wallahi haka.
Wai a ce wai a fito a bugo nan. Wato ma ya kashe ni. Duk inda ya faɗo ma kai asara.
Wallahi bari ya ci da bita.
Ya ne? Me faru?
Ka zo mu tafi mu bar asibitin nan. Asibitin mugaye ne. Wai katon guduma a ɗauko wani zai kwaɗa wa jaririn. Wai samu ya yi saurin fitowa duniya.
Ke fa kika buɗe baki kika ce kina so a ciro ɗan. Saboda haka mun zo wanda ke bari sai
Yanzu na fasa, na fasa wanda ko shekara ne ma yayi a cikin cikin, ko shekara 3 ne ma.
To amma kuma ai yana da muke ke da kika ce yana dukan ki a ciki.
Eh, an ta sa yake yi, an ta sa ya ɗan sanda da bindiga. Wanda a bar shi in ya gama zaman shi ya fito. Wayo.
To ke kuma ya zaki to? Kin ban mu da kayan aiki ba, ki zo mu je mu karasa abin da muka fara.
Ka je ka buga wasan kamar ba dai ni ba azzalimi.
A gaskiya kamata yake ci. A cire ɗan nan tunda kike so a cire.
Na fasa wallahi ya Nura, wanda ma ya kashe ni ma ɗan.
To yanzu kin ga abin, to haka za mu bar kayan aiki na, kin ga taimaka ki.
Zancen banza.
Gaskiya dai wallahi Allah ya je maka abin ban dariya a gida.
Ai likita ga a koyaushe wallahi.
Kai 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 kai.
Na gode, zan je kake wani gun.
To shi kenan. Allah ya kiyaye Malam Nura. To sai mun yi waya.
Wai ka kai wajen baiwar Allah nan mana wanda ta wayar da Indo a wannan lokacin.
Au, kana nufin Nina?
Eh.
Ai Nina ba ta ƙasar nan yanzu.
Ba ta nan?
Da Nina tana nan, tana da an gama komai. Tana can Egypt ta auri ambasadan Najeriya da ke can.
Ai, tana can da zama kenan yanzu.
Barai.
Okay. To amma yanzu yaya, tunda ta shekara ai abin da ya dan ragu yanzu ko?
Eh to ya ragun za a ce, saboda ko ba komai yanzu dai tana ƙoƙarin ta yi wanka, sannan kuma akwai ta da jin wa'azi. In dai malam ya ce kaza to akwai biyayya akan abin.
A to yayi akwai biyayya, kamar lokacin da ta yi biyayya, lokacin da barayi suka zo gida ta yi biyayya.
Kai dai wallahi baka rabuwa da zolaya.
A ai ba zolaya ba ce. Gaskiya ne, kai ba ka yi biyayya a wannan lokacin ba? Amma ita kaga ita ai ta yi biyayya a lokacin nan.
Haka ne.
To wai ina har yanzu ba ta haihu ba?
Har yanzu tukunna ba ta haihu ba, amma dai koyo ko gobe haihuwar ta.
Ubangiji Allah ya raba lafiya.
Amin. Ita ma kuma Indo din koyo ko gobe dawowarta, saboda ta yi min waya ta ce za ta tafi hutu na wata ɗaya.
Okay. To Ubangiji Allah ya dawo da ita lafiya. Allah kuma ya raba lafiya. Eh, ai ta haƙuri, insha Allah komai zai yi. In Allah ya so ya yarda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tabarakallah wa
Baba Iro, kar ka zo akan sandan nan sai ka hayaniya.
Rika mana kai da su, riƙa mana. Kai. Adamu. Bakin ciki kake ba ka tare murna ba na yi jika.
Ina ganin shi mana. Ashe yau muna tare da kai.
A'a, in Allah da. Kai. Ya kaga jika mallam.
A'a, din da na ɗauko ku daga asibiti.
Eh.
A, ai ni ne na ga jika.
Eh.
Ai sai munna.
Allahu akbar. Yaro ka gande kama da ni ko?
Ina Adamu.
Ai kaka ba ƙarya ba ne.
To bari in gaya maka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Adamu. Ka san me yake faruwa?
Akbar. Allahu akbar.
Na rinta mama Alhaji waya. Na gaya wannan ƙaruwa
Kamare shi.
To.
Alhaji ya ce wannan karan.
Ka bani jaririn nan mana nema ya ɗan ji ɗumin jiki na. Tun daga asibiti ka kama abu ka riƙe, ka bani mana nema in ɗan ɗauka.
Ajiya. Wannan yaro kalle shi da kyau da waye kama.
Bija.
Yaro zaman gidan sai biyu.
Tare muna haɗe da kai ashe.
Yawwa, saboda haka ni nake da takama da yaron nan, saboda wannan yarinyar abin da ya kani gidan nan kenan. Ni nake da iko da jariri, jikana ne, dole ne na biyo ta gidan nan, na zo ta zaman ɗaki an yi ko bai ba. Kuma na zo nake kula da ita, yarinyar nan gaba ɗaya a tukurkuce aka kai ta asibiti. Kafa ta a duniya, kafa ɗaya a lafira. Ba zan baki ba hajiya, sai da haƙuri.
Eh?
Amma aikin gafara wanka ma zan je mishi. Allahu akbar, Allahu akbar.
To wallahi gaskiya ya kamata uban ɗan nan duk inda yake gaggauta dawowa. Don kada wannan mai kama da sha tara taran ya kashe masa ɗa.
Eh? Baba.
Ai in ka gana maka wani abu, sai dai in sigari zan saya maka kara ɗaya tallin tal, za ka sha ka yi haniƙan taltar da kai in ji kana ta da hayaƙi, to fa shi ne fa zan maka.
Na rantse da girman Allah Talle, baka isa ka ɓata ni ba, ƙarya kake yi wallahi, baka isa ka
Kai dai jaka dala matsama jikin mota.
Ƙarya kake.
Gafara jikin motar ka baka dala.
Ka faɗi, bari a zo a yi maka ba. Gangam gangam gangam.
Kai kai kai, hankali hankali hankali.
Ba dai daɗi. Ba daɗi.
Alhamdulillah.
Yawa, miƙo yaro a mai wanka.
Wani ɗan? Wannan ɗan? Ai ba zan baka ba, Malam Iroro. Ina. Ai in kana takama da ƴarka ce ta haifi wannan ɗan, to ni kuma ubansa ne na haife shi. Don haka kaga ko ta ina na fi ka iko da wannan ɗan.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai uban shi ne ya haifa. Idan kina takamar ɗanki ne ya haifa. Sanda yarinyar nan ta wuni tana naƙuda, aka kai ta asibiti. Kafa ta ɗaya na lafiya, kafa ta ɗaya na duniya. Ta samu Allah ba da haihuwar nan. Tana har a tsana wannan magana. Ko ba ki ji ba?
Malam Iroro, akan wannan ɗan sai dai ai kare jini biri jini. Dan ba zan ba da ba.
Ina zuwa. Kinga. Kina ji?
Ina jin ka.
To muna shaida juna. Ehe, ba ni wannan. Tsunduma shi a ruwa a yi mashi wanka a gasa mai jiki.
Malam Iroro, akan fa jaririn nan sai dai ai kare jini biri jini. Alabashi a raba gari, waye gari zai waya kai.
A raba mana waya asara.
Ku dai.
Ke yanzu inda arziki dogara shi zai wajen ilimi. Kuma ke in za ki faɗa ili ya manta? Ko kin manta rayuwar baya a ƙauye? Wani abin arziki ne ban wa ili ba, in tare ma faɗa. Duk karan duniya na wa ilu. Ba za haka Allah zai da ilu ba. Ashe tsinkin mangala yana da rana. Kina ji? Lallaba. Mi koyar na tsunduma shi a ruwa.
Ba zan baka ɗa ba.
Wani. Wani. Yangau. A bani da. A fa bani da.
Baba.
Na'am.
Sa hulanka. Sa taguwarka, sa hula.
To. Ake da magana ki dole a ɗauka uwa ne. Dan ya ke mun haƙura da naki wai Allah. Wani ya ga wani ya ga. Ke kuma ki jira ni. Ki ga yadda za mu yi da ke. In ki isa ki jira ni.
Yanzu ke dan kina haka haka, shikenan idan babu ni gurin babu kowa sai ki bari yawa jaririn wanka?
Ya yi wa banza. Yo ni ma ai ya taɓa mun wanka ko?
Amma ba da girman ki haka yi miki wanka ba ko?
Oho, ni na sani. Ke ma dai ki tsoma shi a ruwan, ki tsoma shi ki tsumbula shi. Ni ma ba ku tsumbula ni a ruwan zafin nan.
Yawwa, Alhaji, dan Allah kana ina ne? To duk inda kake ka gaggauta ka hanzarta dawowa gida. Dan Malam Iroro zai kashe maka jika. Ƙwarai kuwa. To, shikenan. Allah na gode maka.
Sai dai na bar kwai yana so ya ƙone ni. Wannan wani irin masifa ne, wannan wani irin masifa ne yake faruwa a gidan nan. Daga zuwa gidan mutane duk ka bi ka ɗaga mutane hankali.
Wannan sarkin alajin ne ba shi da zuciya gaba ɗaya, ya koma ƙauyensu ya ƙi ya koma, ban san abin da yake damunsa ba.
Wallahi ba zan ba za ka wuce ko ina ba.
Bannan in ida abin da na fara.
Ba za ka shiga ba domin na lura bala'i kake nema ka jawo mana a cikin gidan nan.
Wankan da za a ma yaro a mashi gata, a maka gata, a wani ta mashi gata, shi ne ya zama tashi
Ka kashe shi dai kai.
Yaro matsa ko in ɗauko buhun tsido amma ka maka.
Tsino ka ba abin da ta yi mu. In dai gidan nan ne ka gama shiga.
A'a. Ban ga ko wanda isa raba ni da jika na ba da yata.
Idan sun damu da kai su sa fito waje su ganka.
Ya eh.
Yawwa ga baba na ma ya zo.
Barka da zuwa ta ƙoƙari.
Sanna zuwa rashin Sanna zuwa.
Yawwa. Muna lafiya.
Lafiya kalau Alaji.
Suna can suna nace kace da ɗanka da amininka. To kar zuwa.
Ai Alaji.
Na'am.
Zuwanka ba don Allah ya kaka wajen nan ba da mai gida ya dalla mai mari wallahi.
To, haka za su yi.
Wallahi ba abin da zai faru. Wallahi na gidan nan ne. Ta abin da za ku yi. Ni ne sana fito da ke gidan nan.
Ilu zo, zo ya ka ilu.
Kai, baban na kai wannan kiran?
An gaya mishi ilu. Taho ya ka ilu. Ilu mai mangala zo ya ka. Zo ya ka ilu. Yanzu ila ashe a duniya har mu haifi ɗan da za mu ce kaza ya ce ba zai ba. Ila a haifi ɗan da za mu ce ila ya ni da kai ilu mu tare ga wada. Ba hau guru mu ta tsina wa in bai bari na ƙara samun da na fara ba ilu. Wai yaro yanzu da Allah na yi mishi gata. An tsoma kan shi a cikin ruwa. Za a ɗauki sabulu su wallahi a mishi wanka. Amma yaron da ya ce wa.
Nura, me ke faruwa?
Baba sama da shekara ɗaya da aka yi auren nan kullum yana shiga gidan nan ba mai hana shi shiga. Amma kwatsam yana tashi sai ya ɗauki ɗaya ya sa shi a cikin ruwa, ya ɗauki sabulun da ake wanke tufafi yana wanke mai jiki, in fatarsa ta samu matsala.
Jaririn? Iroro? Yaushe ka zama angwazoma? Rabuwar mu da kai sana'ar da ka koma kenan?
Jika fari. Ilu aka so a tsoma kanshi sau ruwa uku. Iroro uku a ruwa a samu su wallahi a goga mishi sai yaro ya zama mai basira.
Iroro a wace al'ada? Shi isan ya fa na ce kar kai kuɗin nan, kai gabas, kai gabas ko Allah ya sa ka haɗu da makama Ibrahim. Shiga mota ga ta nan na zo da ita. Kai kuma Nura, idan an tashi hutsuba a sa ma ɗan sunan Iroro.
Iroro kuma?
Eh, sai a riƙa kiransa da kawo Iro tun da wancan karan ni aka yi wa wannan a sa masa suna.
Amma baba sai a gaya min sunan nashi na asali saboda ni
Ku kira shi da kawo
A tsaya ilu ana gano asalin sunan. Birema ne ai Ibrahimu.
Na gode ne.
Na gode sai a kira yaro suna na gode.
To duk dai ai babban suna ne. Eh. Ibrahim mu je mu je mu je.
Ilu mu je ka ci darajar su. An ne ba za a yi mishi gata.
Mu je ina Mu je.
Bai san ada yi ba. To mu je ka ci
Mu je nuna maka ta inda ake.
Ka taɓa ganin irin wannan dan
Wannan matan? Karamata na gani.
Yau kuma baba mutanen arziki ne suka zo kansa. Domin shi ma da na tsaye ne suka zo goyon bayan abokin nasa. Muna kuma yanzu.
Wa Galadiman girki sannan ku da ƙoƙari.
So ne ai da ka tsaya da na ma
Akwai ko ne?
A'a sai dai wani lokaci kwai ya sa kuma kwan sai ya ƙone.
Ya sake faɗin ɗan waken da sai kai mishi.
Alƙur'an to Allah ya da
Yawwa.
Silence. Na mutum duniya gaban ka da faɗi.
Ai ka san in na sake dawowa. To dan waken nufi na ce.
Zan ma manya manya.
Ya ji yaji.
Ya ji yaji.
Ya ce dafa doguwa ka gan shi.
Ba ta nan ba ne ba ta nan ba ne. Ai kowa da kofarsa ka zama ne rumbu ne. Alƙur'an da sauran.
Ina ga ina rayuwa gaba ɗaya ce da take. Ai da ya fara tuka bato rannan garin da za a yi mamaki.
Ai dole ne.
Buɗe ƙofa. Buɗe musu ƙofa mana. A'a.
Allah ya kiyaye Alhaji. Allah. Sarkin Alhaji, Allah ya kiyaye. Ka duba dan Allah dan Annabi. Wai yaushe wannan mutumin zai waye? Kai baka ga yadda yake wani tafiya ba ne, wani tososo sai ka ce sunan wani abu.
Kai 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 kai, har yanzu Alhaji idonsa ashe a buɗe yake. Ta ija.
Inda gidana ne tuntun da na kori wannan.
Ta wannan katon banzan daga ƙauye ya zo ya sha miyar birni, ba dole ya zo na irin wannan lafcecen gida haka ba.
Sunan wani abu.
Wai shi
Barumi.
Kallo na kuke. Waƙa Michael Jackson nake. Kai! Wato lokacin da Michael Jackson ya mutu, sai da duniya ɗin. Jama'a da yawa, banda waɗanda suka mutu, akwai wanda suka kamu da hawan jini. Ni fa saboda tsabar ina ƙaunar waƙarsa, ana cewa ya mutu. Sai ga ni na a gadon asibiti. Sai da aka mun aka fara mun ruwa oda wajen bakwai. Kuka da na fara kuka, da na fara rintuma kuka, sai da hawaye na ya ƙare ran kaf.
Talle.
Lokacin da ake yin.
Talle, da babanka ya mutu, wata irin damuwa ka shiga?
Wa? Ai ni da gani.
Isa.
Tun da Allah ya raba ni da noma, na baro ƙauye, shi kuma ya tafi can.
Isa. Kai ba kayan asara. Idan har baka tuba ba, to wallahi ba ƙaramin babban asara ba. Mu muna can za mu tashi a tuta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da babban mawakin nan maso manzo Allah, fadar bege. Insha Allah, Allah ya jikan fadar bege.
Amin, amin, Allah ji kansa. Kai, yana jana kiran iyaye.
Eh? Eh, wani fata yake min wanda kuma bai kamata a matsayina na seniority wannan gida bai kamata su rena ni ba.
To yanzu dai zan duba.
To alhamdulillah. A dawo lafiya.
Yalla boy.
Na'am.
Yau wata 23 fa, ya maganar albashin nan ne?
Kwantar da hankalin, yau hajiyar ku za ta dawo, idan ta dawo ya zan ba ku ƙarshen da ma sai in ƙara muku.
To yalla boy, ya kamata tunda za a je ɗauko hajiyar nan, mu ma ko ɗan jirgin nan a taimaka a shiga da ni, yalla boy.
Wa? Kai ganin jirgin ma kake so kai? Ai ni kawai ba nake gani zan a cikin jirgi. To ai zan tafi zuwa ko America ko Czechoslovakia.
Kuna ta shirme jirgi jirgi, ni damuwa na in shiga jirgin ruwa. Ni da na tafi lulu, na tafi na hau sama can, na tafi har ƙasar Saudiya, na je na ma sarkin Saudiya to eh.
Kuma ka kare kuku.
Abincin kenan.
To ya yi kenan.
Kun ga ka ku damu, idan na dawo har ƙari ma zan muku.
Allah ya magana dan waken jefa ma ne.
Abin da kake ganin ya dace a kirka.
Zan zuba ma.
Ba matsala.
Je ka buɗe gate. Je ka buɗe gate, ba ni buɗe ka ba ne. Ka buɗe gate. Open this gate.
To, sani da zuwa Hajjaji Makatu.
Ya Hajjaju.
Yawwa, barka
Ya Hajjaju.
Hajiya ikon Allah. Kai, ku daina daɗewa a kan haka. Kai kuku. Na ga ka bi daɗewa fa akan zancen nan fa.
Fi ka gata a gidan nan, ni ne ba dafa musu abinci suke ci. Kai ɗinwa.
Duk wanda ya zo gidan na bayan na zo.
Kai, kai.
Ya Hajjaju.
Tun da na ƙauye na zo gidan nan har na zama wai.
Mun yi kewar Hajjaju. Barka da zuwa Hajjaju.
Hajiya, yau take sallah
Mun rasa ki a gidan nan.
Ɗan waken nan da na gaya miki yau zai sauka.
Kunga, kunga. Kunga, da Allah rikita isa kuje.
To maganar ruwan zafin nan fa.
Kuje.
Hajiya, saƙon nan an zo mun da shi daga Turai.
Ƙwarai kuwa gara.
Yawwa, a'a, yanzu na zama wai. I am best wai in this house.
Za ku je ne ko kuwa?
A rinka daɗe
Hajjaju, mun yi kewarki.
Bata ba jaka jaka.
Ƙaramin farin ciki muke da dawowarki da
In bata kan nan
Je ka, je ka, je ku je ku je.
Je ka, muje, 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 muje.
Hai. Matsaloli ne wa'annan a matsayin masu aiki. Wani ga yayarki nan Indo. Indo, ga ƙanwarki uwani.
Ita ce matan da aka auro maka?
Ita ce.
This is serious.
Dama kin matsayi na so ki ganta, gashi na yau ta dawo.
Sannu da dawowa.
To me yasa za ta so ta gani? Why?
To, ita dai ta faɗa, ban san dalili ba.
Me za ta ajiye, me za ta yi min ko me ta ajiye mini?
Mu shiga ki je ki huta.
To, kada wannan in kai karo da shi kam da daddare da ita akwai matsala.
Mu je ko sai kin samu ki huta.
Ikon Allah. Irin da ƙauye ne. Ba ma gwanda ni ba.
Indo, na gaya miki cewa ki haƙuri a zauna lafiya idan kika dawo. Tun kafin ki dawo nake roƙonki, amma me haka? Ya dai?
Ai bai kamata ina da rai ka dinga tsaye mun faɗa ba. Ka bani sai na mutu tukunna. Ke kuma ai baki tsaya kin ji me na tanada miki ba. Na tanada miki masifa da bala'i tun da kin yi shirin karɓarsa. Bismillah.
A ke bari.
Wake, wai ya ma sunanki? Uwani ne kowa? To na fi ki hauka. Ni nawa haukan. Wallahi in kika shiga matsala.
Wallahi.
Look, is this why you came back?
Yes, I came back to see the one who hijacked you from me.
Hijacked me in what sense?
Look at her.
What are you talking about?
Class, sit down. Chalk, blackboard. Thank you, sir. Morning. Ki raina mun hankali. Yarinya, ni ma na iya turancin nan. An sa ni a makarantar yaƙi da jahilci. Ba ki isa ki raina mun hankali ba eh. Yau ba.
Please get out. No offense. Fita min daga ɗaki.
Kin gani wani lau. Ki tsara ba na musa.
Ba inda zan je.
A kin manta da abin da malam ya gaya miki game da biyayyar miji? Har kin manta? Ko kina so ki shiga wuta?
Don Allah, don Allah ka yi haƙuri ka ji don Allah.
Eh, ba da jiki. Ina so.
To amma don Allah kar ka sake ka bani daga ni sai wannan matar a gidan nan don Allah.
To ba da ki je in zo mu.
She's even
She is not crazy. She's in her senses. Please take things easy. Please.
Wani dama a nan nake ta jin ƙanshin nan? A rada ban taɓa jin ƙanshi mai irin haka ba.
Kuma kin ga a haka zaki gan shi saboda ba rabanki.
A dafa abinci a gidan mijin nawa? Ki ce a haka zan bar shi?
To idan an dafa a gidan mijinki, ke kika dafa? To ba ke kika dafa ba. Sai ki je can abincin da Sale ya dafa miki, sannan sai ki zauna ki ci. Amma nan kwalelenki. Ke da kin san takaicin da nake yi a lokacin da kika kira Nura mijinki, wallahi kamar in yi kuka haka nake ji.
Ka ji wannan? Kina baƙin ciki ko ina baƙin ciki? Ai na fi kowa baƙin ciki. Domin Nura bai dace da kowa ba sai ni.
Gashi ko na gani.
Da kuwa. Kuma wallahi sai na ɗanɗana, na ji ɗanɗanon shi a bakina. Kuma na ji daɗin shi a bakina.
Ke, wallahi, wallahi na bi ki hauka. Idan kina tunani wai ke kina fama da jahilci da duhun ƙwaƙwalwa, wallahi na dama kina shanye saboda lokacin da na yi nawa ciwon sai da na gagari duk wani likitan da kika sani a garin nan. So saboda haka ki bi ni a hankali, in ba haka ba. In ba haka ba.
Allah sarki. Allahu akbar. Ashe ba ki da hankali? Ni ka ina da hankali. Ba mahaukaciya ba ce ni.
Kin san me? Ba fa zan bar gidan nan ba sai na san yadda na yi da ke. Saboda dole ki bar gidan nan. Saboda babu dalili. Ha, in ma kishi zan yi a haɗa ni mana da wanda take da hankali, sai a zo a haɗa ni da irinki.
Mm.
Zama da ke.
Ke, dakata. Labarin ki tas! Gabaki ɗaya ina sane da shi. Ke, har ma fa hoton ki aka nuna mun. A lokacin ma na fi ki iya wanka, ballantana a yanzu. Bari na faɗa miki. In dai akan wannan abincin nan da kika dafa, kike wani fifi kala kina cika kina watsewa. Gobe in Allah ya kai mu ma zan shiga kicin. Zan dafa miki na abinci ya ci ya ƙoshi ya yi.
Ai ko ga dimi na a baki. Haka kawai, haka kawai ki ja min asara ko jinya wannan haƙoran nan naki. La ilaha illallah.
Kar ki sake nuna ni.
A ba zan sake nuna ki ba. A ba zan sake. Tetanus? Sai na yi allura ai idan aka yi min wannan aka jiki.
Ke kika san tetanus. Ni ban san wani tetanus ba.
Ai ba za ki sani.
Ban sani ba. In ke kika cije ni yadda guje bayan nan da gudu. In je in samu can gwada gwada na kwaɗe shi.
Kin gani.
Na ɗauko kashin shi in manna a wajen.
Kin ganki ba? Kin ganki?
Ga yawan wani zancen banza zancen wofi.
Bashi ajiye ajiye jiki. Eh, mijinki kika zaga. Eh, dimi abba ki kamar dimi haƙurin ma yadda kika san cokali.
Kai,
Hajjaju.
Me kake a nan?
Me nake yi kuwa? Aikina nake, akwai wani abu da nake da ya wuce aikina ne, Hajiya?
To an kore ka. Daga yau an kore ka.
Saboda me? Eh? Hajiya, ke haƙuri karki mun sanadiyar albashina. Ba abin da na dogara da shi da ya wuce wannan albashin, Hajiya, ki taimaka mu. Shi ya riƙe min gidana da matata da yarana, yarana huɗu ga na biyar nan a ciki, Hajiya. Dan Allah ki taimake.
Ina ruwana. Ya za a ce wai ita tana dafa wa mijinmu abinci, ni kuma ana raina min hankali sai wani garjejen banza ne zai dinga dafa abinci ana ci.
Ye? Garje ce ƙato? Hajiya, to ki taimaka mu ko ruwan zafi in dinga dafawa ko kuma in dinga gasa nama in ya so hayaƙin ya sumar da ni ko kuma in mutu ma kawai, Hajiya.
Ina ci. Wallahi Allah baka isa. Ka kawai ce mijin mutum. Ni ina zaune? Wallahi ba zai je ba. Me to, me wannan?
Ni ma ban sani ba.
Ya?
Eh, ban sani ba.
To wallahi shi kenan ka jawo kanka. An kore ka, ruwan zafin ma ba za ka dafa a gidan nan ba, eh an kore ka.
Ah, na tuna. Kori ne da foda. Kori da foda.
Dan Allah da Kano ake zuwa a cikin abinci.
Sale.
Eh.
Get out.
Get out.
Ka shiga daga ciki kaji, kaka damu.
To Hajiya, idan na shiga daga ciki kina ce min get up, to batun albashi na kuma fa?
Kada ka damu, albashin ka sai abin da ya faru.
Abin da ya faru.
Insha Allah.
Allah ya mayar da ki Amerika.
Amin.
Allah ya mayar da ki.
Amin.
Mu da muka tashi ma tafiya Amerika cire sunan mu suka yi.
Ba dole su cire ba. Ai dole su cire. Za ka yi faɗa da ni.
Allah ya kare ki.
Ai dole su cire sunanka. Banda baƙin ciki yanzu za ka koya min inda zan zuzzuga abin nan. Ka ƙi ka koya min. Na ci. Hajiya. Na ce ya koya min inda idan na zo girki nawa danƙa nawa dan na zuba wannan abin, amma saboda mugu ne bai so a dinga kuɗin bashi albashi shi ne ya iya koya min. Don Allah ki koya min, kin ji?
Okay, don't worry. You know what? Ai yanzu ina nan. Kuma ai ni da ke mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. San father san mother.
Ya?
Eh, uwa ɗaya uba ɗaya. Eh, kuma za mu haɗa kai mu riƙe mijin mu gam. Kuma duk abin da yake so shi muke so. Kuma za mu guji ɓata ransa.
Alhamdulillah.
Yanzu
Danƙa nawa zan yi zuba.
Eh, wannan danƙa uku zaki. Sai ki zuba. Wannan tunda dai ya kusan bulbula shi kawai.
Duka? Gishiri ba.
Eh, to shi ludayi uku sai ki zuba duk sai ki haɗa. Hai sosai.
Dai uku Hajiya.
Sosai, ai kin san idan ya haɗu da wannan da wannan, ya haɗu da wannan Abin nan ɗin tumatir da waye. Ai gaba ɗaya idan ƙamshin ma kaɗai sai ya ishi an
Allahu akbar. Kuma yana so sosai.
Ai kai! Ai ba abin da yake so a duniya kamar wannan miyar da na gaya miki.
Gode, na gode.
Ah! Me zafi wani ai ni da ke mun zama ɗaya. Babu magana durƙusawa.
Shi kenan. Alhamdulillah. Shi kenan uwani kawai Indo. Wani kawai Indo. Na gode, na gode Hajiya Indo. Indo.
Ki damƙe sosai.
To.
Wannan kamar wannan ludayi.
To.
Idan kin samu. Kin ga wannan? Make sure the spoon is full. Okay? And put it inside.
Eh?
Okay, fine. Idan ya cika, it mean idan an ce miki inside a ciki kenan. So sai ki zuba shi. But make sure it's full because you are a fool.
What?
Yes. Ki ce I'm a fool.
I'm full.
Yawa.
I'm full.
Yeah. Yawa. I'm a fool. Sai kin yi haka. So Full.
I'm full.
Yawa. Kin san me ma'anan shi?
A'a.
Na iya.
Na iya girki.
Eh. I'm a fool. Na iya.
I'm full.
Yawa. Zuba.
Na iya.
Damƙa shi sosai.
I'm a full.
Yawa.
I'm full. Duka wannan sau uku in zuba.
Eh, guda uku.
Tam.
Ki cika fa saboda yayi daɗi.
Tam.
Kin san mijinki dole zai so ki.
Wayyo! Wayyo Allah.
Wani wani ikon Allah.
Wani kanwar Indo.
I'm a fool.
I'm a fool.
Yawwa.
Full. To, in ban da ma Indo, kai Indo tana so na. Ta ce in cika in da saka in ce full. Allah sarki.
Wani? Ke kika girkin da kanki kenan?
Da kaina na girka.
Kuma kuka ina ke?
Na canza shi, na ce ya je ya nemi wani aikin ya kama yi a cikin gidan, amma wannan ya bani na dinga dafa maka.
Kin gama iya koya kenan?
Ko ban ma gama ba, ai dole na koya, dole na girka maka. Ni ma in dinga samun ladan ka ko?
Haka ne. Bari ma da kai.
A'a. A ba wa baban baba tukunna ya fara ci. Kafin wani abu.
Ai ga nawa a gabana. Amma kuma hakan farilla ne ko kuma sunna? Eh?
Ba kuma ya ma dai ka fara.
Wani? Wannan wani irin girki kika yi?
A'a, shinkafa ce fa da miya da salat.
Amma duka kayan kicin ɗin kika ɗauka kika zuba a ciki?
A'a, ba duka na zuba ba. Na je zuba daidai gwargwado inda zai yi daɗi.
To ya aka yi girkin ya zama haka?
A'a, ni ba ni kaɗai na dafa ba. Ya Indo ce ta taya ni dafawa. Kuma ita ta a'auna min duk abin da zan zuba a cikin abincin. Ta ce min ya fi yin daɗi, kai kuma ka fi son irin wannan abincin.
Haka ne, ina son irin wannan girkin. Ba ta yi ƙarya ba.
Ai daɗi.
Ba laifi.
Son da nake maka ne ya ja maka wannan abin. Saboda haka ni dai ka bar ni kawai in yi duk abin da zan yi saboda in samu sauƙi a cikin zuciyata.
A'a, ki haƙuri. Duk wannan abin ban taɓa tunanin cewa zan ƙara auren wata mace bayan ki ba. Amma kin san yadda nake ƙoƙarin yi wa iyayena biyayya, kullum ba ni da wurin da ya wuce mu rabu lafiya da su. Saboda haka mahaifina ne ya tilasta ni akan sai na ƙara wannan auren. A lokacin da na aure ki kina ganin shi ya min umarni. Na aure ki auren ya zama alheri a gare ni. Ko da yake wannan karan na iya bakin ƙoƙari na ga cewa na shawo kanshi, amma abin ya gagara. Saboda da Allah ki haƙuri.
Ba shi kenan yanzu. Me kake so na yi maka?
Abin da nake so yanzu shine dan Allah ina so ku zauna lafiya a gidan nan. Sannan kuma ga uwana nan ta zama amana a gurinki. Ki taimaka mata kamar yadda Allah ya taimake ki.
Zan yi ƙoƙari na gani. Zan iya ƙoƙari na. Insha Allah.
Allah ya ba mu tare.
Na gode, kin ji.
Wani, me yasa kike kuka?
Ki wuce mun daga ɗakina, tun da ke ba kya tsoron Allah. Kika sa ni na dafa abinci, mijina ya zo ya ƙi ci.
Yi haƙuri dan Allah. Kin ga? Kalla uwa na zo in yi shiru mana ki saurare ni. Yi shiru. Na fa zo ne in nemi gafara wurin ki. Kuma kin ga na je na ba wa mijina haƙuri. Kuma ina so daga yau mu haɗa kai. Ba zan ƙara miki abin da na yi miki ba.
Ƙarya kike yi. Katuwa da ke ki dinga ƙarya. Kawai kin so ne ki yaudare ni.
Ba zan yaudare ki ba uwani. Kuma tsakanina da Allah daga yau ba duk abin da zan furta daga bakina gaskiya ce.
Amma dai kin san ƙarya haramun ne ko?
Na sani ba.
To.
Kuma ƙarya ce miki.
To na yafe miki.
To shikenan. Yanzu abin da nake so ko daga yau komai za mu yi tare za mu yi. Kuma zan koya miki duk abin da mijinmu yake so da abin da bai so. Kuma zan koya miki yadda zaki like sa dress, you have to dress well, talk well. Kin ya kamata ki san yadda zaki sa kaya da kyau, ki kwalliya, ki yi magana mai kyau. Duk zan koya miki. Kada ki damu, kin ji?
Zan yi kyau ko?
Eh mana. Amma dai haƙoran nan dai tab. Yanzu dai zaki tashi ki je ki fara shiri saboda in san abubuwan da ya kamata in koya miki yau.
Kar fa a ce na zama 'yar iska.
Kina da matsala. Na fa zubar da makamai. Na sa kin zama mutum kuma ki ce wai 'yar iska. 'Yan iska ne suke sa irin waɗannan
Allah ba ki haƙuri.
Batan kai ne ko kuma dai mafarki nake? Yaya, mutumin ina zuwa? Ina zuwa. Tambayar ku nake.
Me kake so ka sani?
A to ni dai gidan Nura nake nema. Amma sai na ga yanayin ya canza gaba ɗaya.
To nan dai ba gidan Nura ba. Wani Nura?
A Nura dai mijin Indo da kuma Uwani. Eh?
To nan gidan Baban Al'amin ne da Ibrahim.
Ko?
Ko ba nan kake nema?
Uwani ce wannan ko kuma dai wata ce? Ya ka ta zama haka, Indo?
Ni da kaina sanda na yi mamakin da na gani.
A to ai gaskiya ne. Ashe kina da kyau haka ab. Au kwalliya tana kyau tana karɓar ki haka. Abin da nake nufi.
To ka san abin da muke so?
Sai kun yi
Dan juya haka muna da abin da za mu nuna maka.
Bari in kalla. Yau akwai wani a gidan nan kenan in kun gama.
Yaya Nura! Dan soyayya!